Fadar White House ta soki Firaministan Isra'ila biyo bayan yadda ya bayyana rashin amincewarsa da shirin ƙirƙirar ƙasar Falasɗin a bainar jama'a. A ranar Alhamis, Benjamin Netanyahu ya yi watsi da yunƙurin samarwa Falasɗin 'yancin gashin kai, inda ya jaddada aniyar Isra'ila ta ci gaba da iko da yammacin gabar kogin Jordan da Gaza saboda tsaro. Kakakin Kwamitin Tsaron Amurka John Kirby ya bayyana cewar Washington na yi wa batun kallo daga ɓangaren da ya sha bamban da na Mr. Netanyahu. Gwamnatin Biden dai ta ce kafa ƙasar Falasɗin ce za ta samar da zaman lafiya da kuma bayar da damar sake ginin Gaza.
When you don't allow people to have freedom, or that creates violence, and we are all paying the price of this violence.
Elon Lee Green, ɗan fafutukar Isra'ila, ya ce idan ka hana mutane samun 'yanci, wannan zai haifar da tashin hankali yanayin da muke ciki a yanzu. Ina tunanin Netanyahu mutum ne da baya amincewa da komai. Jami'an Amurka sun ce wasu ƙasashen Larabawa sun ɗauki alwashin taimakawa wajen sake ginin zirin Gaza, amma sai an amince da batun ƙirƙirar ƙasar ta Falasɗin. Dakarun Isra'ila na ci gaba da kaiwa mayaƙan Hamas hare-hare a birnin Khan Yunus da ke kudancin Gaza. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce sama da Falasɗinawa 140 aka kashe cikin sa'o'i 24. Fararen hula da dama sun tsere yayin da wasu suka fake a wani matsugunin 'yan gudun hijira, inda ake fama da ƙarancin abinci da ruwan sha da kuma rashin magunguna. Ministan harkokin wajen Pakistan Jalil Abbas Jilani ya ce Islamabad ba ta da sha'awar rikici da Iran. Mr. Jilani ya kara da cewar hare-haren da suka faru a iyakoki ranar Alhamis an kaddamar da su ne don 'yan ta'adda da suka yi sansani a kudu maso gabashin Iran. Pakistan ta kai hari kwanaki 2 bayan Tehran ta kai makamancinsa a yankunan Pakistan. Prime Minister Pakistan Anwar Haq Kakar ya kira taron tsaro na ƙasa game da zaman doya da manjar da ya kunno kai tsakanin ƙasashen biyu masu makotaka da juna.
It may well be that this is a meeting where people can discuss what happened during the course of the week. We're not
Wakiliyar BBC ta ce zai iya kasancewa wannan ne taron da mutane za su tattauna abubuwan da suka faru a cikin mako. A yanzu dai babu alamun ɓallewar rikici tsakanin Pakistan da Iran. Labaran duniya na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Masu gabatar da kara a Koriya ta Kudu na tuhumar shugaban 'yan sandan ƙasar biyo bayan wani turmutsitsi da ya faru a shekara ta 2022 lokacin bikin Halloween. An zargi Kim Kwang da sakaci saboda rashin baza isassun 'yan sanda a ranar da ibtila'in ya faru. Dangin mutanen da abin ya shafa sun yi maraba da wannan mataki. Alkalai a Uganda na duba yiwuwar ko za su ci gaba da shari'ar tsohon kwamandan ƙungiyar 'yan tawayen Lord Resistance Army. Sojoji sun kama Thomas Kwoyelo yayin wani samame a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo shekaru 15 da suka gabata. Ana tuhumarsa da laifuka da dama da suka hada da kisan kai da fyaɗe da sanya yara ƙanana aikin soja. To amma ayarin lauyoyin da suke kare shi a kotu sun bayyana cewar an tilasta masa shiga ayyukan ƙungiyar ta Lord Resistance Army tun yana da shekaru 9.
This is the first case of its kind in Uganda. The coronavirus pandemic.
Wakiliyar BBC ta ce wannan shari'a irinta ta farko ce a Uganda. Annobar corona ma ta sa an rufe kotunan Uganda tsawon shekaru 2. A yanzu kuma da aka sake buɗe shari'ar akwai ƙarancin kuɗi. A baya ya sha bayyana a kotu yayin sauraron ƙara, amma kotu tana ɗage shari'ar. A shekara ta 2011 ne ya ƙaryata zarge-zargen da ake masa. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Zulaiha Kibiya da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Inda a yau ne kotun kolin ƙasar ta yanke hukuncin wato kan shari'o'in zaɓen gwamnan jihohi da dama da aka shigar gabanta. Jihohin dai sun hada da Delta da Ogun da Gombe da Kaduna da Nasarawa da Kebbi da dai sauransu. To kai tsaye yanzu ina tare da abokin aiki na Haruna Shehu Tangaza, wanda zai muna ƙarin bayani akan waɗannan hukunce-hukuncen a yau. To Haruna, kamar gwamnati
Kolin ta Najeriya ta yanke hukunci, wato babu wanda aka kifar. Biyar daga cikinsu na jam'iyyar mai mulki ne ta APC, ɗaya kuma na jam'iyyar PDP. Daga cikinsu akwai Abdullahi Sule na jihar Nasarawa, sai Dapo Abiodun na jihar Ogun, da Inuwa Yahaya na jihar Gombe, da Nasiru Idris Ƙauran Gwandu na jihar Kebbi, Da Sheriff Oborevwori na jihar Delta da kuma Uba Sani na jihar Kaduna. Amma ba mamaki kuma a ƙara samun yanke wasu hukunce-hukuncen nan gaba a yau, Raliya.
To, ko za ka yi mana ƙarin bayani akan yadda hukunce-hukuncen suka kasance?
To misali, a shari'ar jihar Nasarawa kuma alƙalan sun yi kai ɗaya wajen korar ƙarar ɗan takarar na jam'iyyar PDP saboda rashin cancanta, Dapo Abiodun, inda a nan ma kotun ta kori ƙarar saboda a cewarta bata cancanta ba, kuma ta tabbatar da nasarar gwamna Abiodun. A Jibrin Barde ya shigar yana ƙalubalantar zaɓen shi ɗaukaka gabanta yana ƙalubalantar nasarar gwamna Uba Sani. Kotun ta kori ƙarar ɗan takarar jam'iyyar PDP na ta. Haka ma a jihar Delta an tabbatar da APC Ovie Omo Agege. Domin yanzu haka rahotannin da muke samu daga jihar Nasarawa na cewa magoya bayan 'yan adawa na zanga-zanga a babban birnin jihar, wato Lafiya, domin nuna rashin jin daɗi ga wannan hukuncin, yayin da a ɓangare guda kuma waɗanda
Take na a siyasa tun daga na fara siyasa shine nasara daga Allah, kuma na tabbata Allah ne ba nasara, saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Wannan nasara ba nasara ta kaɗai ba ne, nasarar demokuraɗiyya ne, nasarar fannin shari'a ne, ganin cewa ta tsaya ta bi adalci bisa wannan al'amari, sannan kuma nasarar al'ummar jihar Gombe ne gabaki ɗaya, saboda yanzu tun da yake babu wani abu da zai ɗauke min haka so a cikin ɗan wannan zango da
Gwamnan jihar Gombe kenan, Inuwa Yahaya. To, fadar White House ta caccaki Prime Minister Isra'ila, wato Isra'ila, kan adawar da ya nuna a gaban bainar jama'a game da kafuwar ƙasar Palestino. A jiya Alhamis ne Benjamin Netanyahu ya yi watsi da yiwuwar baiwa Palestino 'yanci. Yana mai cewa Isra'ila na buƙatar cikakken iko akan yammacin kogin Jordan da zirin Gaza domin tabbatar da tsaron ƙasar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Gwamnatin shugaban Amurka Joe Biden ta ce samar da ƙasar Falastinu ita ce kaɗai hanyar da za a tabbatar da tsaro mai ɗorewa a Isra'ila tare da ginawa ko farfaɗo da Gaza. Sakataren harkokin tsaron Amurka John Kirby ya ce a zahirin yadda al'amura suke, Amurka na kallon batun da wata fuska ta daban. Amurka da sauran ƙawayenta da masu adawa da Isra'ila na ci gaba da kiraye-kiraye da cewar akwai buƙatar sake koma teburin maslaha na samar da ƙasashe guda biyu, wanda suke ganin nan gaba zai tabbatar da samuwar ƙasar Falastinu da za ta tafi kafaɗa da kafaɗa da Isra'ila a ɓangare guda. Alon Lee Green, wanda ya jagoranci wani tattaki a Tel Aviv a ranar Alhamis, babban birnin Isra'ila, a yau Juma'a ya shaida a BBC cewar ci gaba da barin yadda al'amarin yake a baya ba mafita ne ba a yanzu.
And the real problem is the refusal of our government for many, many years to go to peace, to go to the end of the occupation.
Babbar matsalar shine rashin amincewar gwamnatinmu kan lamarin na tsawon lokaci na ganin an samar da zaman lafiya don kawo ƙarshen mamayar da ta yi wa Gaza, da yanke cewar zaman lafiya ko sulhu ba shine mafita ba, amma ci gaba da tafiya a haka ba mafita ba ne, saboda abu ne da ba zai yi wa Falastinawa daɗi ba. A ɓangare guda, dakarun Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare kan Hamas a yankin kudancin Gaza, wato birnin Khan Yunis. Shaidu dai sun ce an yi ta harba bama-bamai babu kakkautawa tare da kai wasu hare-haren ta jirgin sama, yayin da kuma dakarun sojojin Isra'ila ke ci gaba da kai wani ta ƙasa. Tuni dai fararen hula masu yawa suka tsere daga birnin, yayin da wasu daga cikinsu ke zaman gudun hijira a wani sansani da ke fama da cunkoson 'yan gudun hijira, inda ake fama da ƙarancin ruwan sha da abinci da kuma harkokin lafiya.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji haɗa mana kenan. To, koya masana suke kallon wannan dambarwa? Tambayar kenan da Muktari Adamu Bawa ya yi wa Muhammad Kaddam Sadiq Isa, wani mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya wanda ke zaune a birnin Dubai.
To, wannan mataki na Benjamin Netanyahu ba sabo ba ne, sai dai kawai abin da ya bambanta shi da sauran irin matakai ko kuma bayanai da yake yi irin haka a baya shine yanayin lokacin da ake ciki da kuma ƙasar da ya baiwa da martani. Na farko dai shine yanzu kusan dukkan hankalin ƙasashen duniya ya karkata akan cewa lalle bayan gama wannan yaƙin da ake yanzu tsakanin Hamas da Isra'ila, lalle ya kamata a mai da hankali da gaske wajen farfaɗo da matakan samar da ƙasar Falastinawa mai 'yanci. Yau wannan kusan ƙasashen duniya yanzu abin da ya fi jan hankali kenan.
To Benjamin Netanyahu ya fahimci da gaske a cikin wannan shirin da ake yi. Saboda haka tun da aka fara wannan yaƙin yana yawan maimaitawa cewa babu wata magana fa samar da ƙasar Falastinawa kwata-kwata, ba su yadda, shi bai yadda da ita ba, kuma gwamnatinsa cike take da irin masu wannan ra'ayin.
Amma ko hakan zai shafi dangantakar ƙasashen biyu?
In aka yi la'akari da daman can a tsakanin shugaba shi Biden na Amurka da Benjamin Netanyahu, akwai nau'i dama na ɗan 'yar tsama da ɗan takun saƙa tun ma kafin wannan maganar ta yaƙin Gaza. To amma wannan bai yi tasiri akan alaƙar ƙasashen guda biyu ba.
Wace illa wannan matsayi na Isra'ila yake da shi ga zaman lafiya a yankin?
To wannan zai ƙara rikita rigimar siyasar Gabas ta Tsakiya ne gabaki ɗaya, saboda ita Isra'ila matuƙar ba a samu hanyar da za a yi sa mata matsin lambar da zai iya sa ta yadda da wannan abin ba, to ba za ta yadda da shi ba. Shi kuma matsin lambar nan in dai ba daga Amurka ya fito ba, to da wuya ya yi tasiri. Saboda haka abin da ya kamata a mai da hankali ma a kai shine, shin wace hanya za a bi wajen sawa Amurka matsin lamba, domin abin kusan a Amurka yake.
Amma idan Isra'ila ba ta yarda da wannan matsayi ba, ita wani zaɓi take da shi?
To shi Benjamin Netanyahu da makamantansa 'yan siyasar Isra'ila masu.